Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Adamu.
Na'am.
Barka da daga nan muna kiranka daga sashin gidan TV Hausa TV.
To na ina sauraron ku.
A jiya shafukan sada zumunta musamman Facebook, Twitter, Instagram muna ganin wani hoto wanda yake kai ne kuma a jiki tare da hadda wani bidiyo mai motsi yana nuna wa jini yana zuba a jikinka. To shine muke so mu ji shin me ya faru ne da wannan abu?
Alhamdulillah, kasancewar a wancan satin an yi za a yi lockdown na Kano gaba ɗaya.
Na'am.
To sai na yanke shawarar bara in tafi Bauchi domin ziyartar 'yan uwana mawaƙa.
Na'am.
Tare da gabatar da wasu ayyuka a can.
Na'am.
To da na je bayan an buɗe hanya da safe haka na bayan zan taso sai na yi sanarwa na ce to alhamdulillahi mun ji daɗi an buɗe hanya. Da fatan 'yan uwana 'yan jihar Kano za a sai kayan abinci domin wannan lockdown ɗin zai iya kaiwa kamar wata 3 nan gaba.
Na'am.
Da wasa.
Na'am.
To bayan na iso Kano mun zo daidai Mariri wajen tasha mun tsaya.
Eh.
Wallahi lokacin ne kawai sai na ga mutum uku sun zo daidai wurin da muke sun tsaya.
Na'am.
Akwai wani ɗan gajere haka faɗa.
Eh.
Shine wanda kawai sai na ji masa lokacin da naushin da ya muni akan hanci karan hanci na. To a lokacin gaskiya ban san harin da nake ciki ban ma san inda nake ba. Kawai kuma na siti na na zauna jini na ta zuba.
Na'am. Kuma kai kaɗai ne kake tafiya ba tare da 'yan uwanka ba haka abin ya faru?
A mu biyu muke tafiya daga ni sai amini na.
Ok, mota ce haka taya ko kuma private mota ce kuke tafiya kuka tsaya?
A private motoci, private motoci gani na ja mota ma.
Ko wannan abu kuma kamar ana alakanta shi uwa irin yadda ake cewa akwai wani fitina tsakaninka da abokin sana'arka wannan Hamisu Breaker, ana cewa uwa ko shine ya sa yaransa suka aikata maka wannan abu saboda an fi yayaɗa irin wannan abu a shafukan sada zumunta na Facebook.
To ni dai a wannan abun ba zan ce komai ba saboda Allah shi ne masani. Dalili kuwa ko ma dai wane ne, ko ma dai wane ne, ni dai na riga na ci alwashin wallahi ba zan yafi ba kuma ba zan ƙyale wannan magana ba. Dalili tun da uwata ta kawo ni duniya ba a taɓa zuba min da jini ba sai a wannan karan.
Na'am.
Kuma jinin ma da isa na fita daga hayyaci na. Kuma mutane suna ta alakanta rigima ta da Hamisu Breaker ko wani makamancin haka. Ni yanzu na fito in ce wane ne sa aka yi, ai ba zan, doka ce za ta fita, doka ce hukuma ce za ta tantance wane ne ya yi mini.
To yanzu an kama wani daga cikin waɗanda suka yi wannan abu ko kuma dai har yanzu ana lalube ne a duba?
Eh, mutum uku ne, domin a lokacin da abin ya faru da ni, a kasancewar da suka naushen, da aka naushe ni, to wanda suka naushen ma sun gudu, ɗaya daga cikinsu aka kama.
Eh, tare suke amma.
Eh, abokin tafiyar tawa da ya riƙe shi. So a lokacin sai na ƙoƙari akwai wani DCO abokina ne, sai na kira shi na ce masa dan Allah ya mani taimakon gaggawa saboda ina cikin wani hali a daidai tashan Mariri akwai na gaba da iska sun lahanta ni yanzu ma haka zub da jini nake sosai.
Na'am.
To alhamdulillah kafin minti 10 ma 15 zuwa minti 10 ga motar 'yan sanda ta zo.
Na'am.
Lokacin aka ɗora shi daga nan sai muka wuce asibiti aka yi treating ina kasancewar zub da jini nake sosai. Domin jinin ma gaskiya har wajen isha ma ina zubarwa, har wajen isha at least na kai wajen awa 6 zuwa 7 ina zub da jini ya ƙi tsayawa.
To zuwa yanzu dai ya kake jin jikinka kenan?
Alhamdulillah na fara samun sauƙi tunda dai ina nan ina ta shan magunguna, an sassayan magunguna da sauransu, an man allurori.
Duba da yadda yau a jihar Kano an tashi da azumi, ya kake ka ɗauki azumi ne ko wannan abin bai sa ka ɗauki azumi ba?
Hakikanin gaskiya azumi ba zai yi a gurina ba, don yanzu haka ma ba azumi nake ba saboda yanayin karɓar maganin da nake, domin sun ce idan har ban sha ba akwai jijiyoyi na saboda ban taɓa irin wannan ba, idan rana ta yi yawa jinin zai iya ƙara saukowa, umarnin likita kenan.
Okay. To na'am.
Amma kuma ni da abin da nake so ina so in ƙara ba masoya na haƙuri, su ƙara yin haƙuri.
Domin ba komai mutum zai ci banza ba a rayuwa. Na tabbatar cewar wannan jarabta ce daga Allah, kuma ba wani abu da ɗan adam zai yi wanda Allah zai masa shi wani baiwa ce a ce kuma ya zo ya ci banza.
To wai suna ɗauke da wani makamai ne ko kuma a'a kawai da hannu suka yi amfani domin illata ka ne?
Wallahi ta hannu ne, domin a yanzu ma maganin da nake ma sun karya min kan karan hanci.
To.
Wallahi sun karya min kan karan hanci, domin alhamdulillah dai, amma tun ajiye ma, amma ko a yanzu ka ga hanci na za ga ya ɗan yi bending kaɗan. Ko a yanzu.
To ɗayan yana police station ɗin nasu na Mariri ko kuma ba a kai ga police station ba?
Yana An kai ga police station. Da su magana da shi kaga sai kasance babu kotu.
Na'am.
Ya tuni ma an kai mutu su kasance babu kotu ne, issue ɗin coronavirus na duk takura komai. To amma fa ina tabbatar maka ko nan da shekara nawa ne, ɗan uwana ma ba za su yafe ba. Kowa yake da hannu a cikin wannan abun. Wallahi na san inda zaren ke saka, amma zato zunubi ne ko ya kasance gaske. Amma insha Allahu zan ɗauki mataki akan abin da aka yi min, Allah ya yarda.
To a
Domin jini na ba zai zuba a banza ba, domin ni mumini ne.
Gaskiya. To yanzu a dan fasaha ba ka ganin akwai wani alaƙa da ya haɗa shi da kamar wannan mawaƙin ya ke Hamisu Breaker, ko kuma dai kana ganin har yanzu ba ku fahimci ya abin ya dosa ba?
To ni dai tsakanina da shi ba gaisawa muke ba balle. Domin magana ta gaskiya ni rabona ma da shi na manta tun da wancan an ɗan samu takaddama a baya kai wajen wata 3. Magana ta gaskiya kowa harkarsa yake, ba wanda yake shiga sabgar kowa. Kuma ni da shi ba mu zo mun yi faɗa ba. To amma daga yanayin yadda mutane suke turo min text irin mutanensa ko wasu abubuwa makamancin haka, ni kana tun daga lokacin na fara taka tsantsan da rayuwata. Domin na san cewar a wannan issue ɗin komai zai iya faruwa.
To wasu kuma na ganin cewa tunda waƙarka ta fashe ta wadda ka yi So Gaman Zuciya, ake ganin wa
So ruwan zuma, so ruwan zuma ko.
Ok, So Ruwan Zuma, ake ta ganin tauraruwarka ta haska, to ya za a yi in ba za ka daina ba? To ba ka ganin hakan ne ya sa wasu suka haɗa kai domin su ga bayan ka?
To, ni dai abin da nake son faɗa musu, ganin bayana sai Allah. Allah kaɗai shi zai ga bayana. Akwai annabawan Allah da yawa ma waɗanda suka tsaya ma akan wanda su sun tsaya akan kalmar Allah ne sosai ma haka ta faru da su, balle ni da nake mawaƙi waƙa nake, dole Allah zai jarabce ni da abubuwa daban-daban. Amma kawai abu da nake so sani shine ko da sun ci galaba a kaina ba fa su suka ci ba, Allah ne ba su wannan damar a kaina.
Na'am.
Amma su akan kansu wallahi tallahi babu abun da suka yi sai mun face abin da Allah ya ƙadarta. Domin dalilin haka ne ma yanzu haka ma gaskiya ba ma na kan.
Koma kai kenan?
Yanzu haka na hijira zuwa Dawakin Kudu. Sai dan wani lokaci in Allah ya yarda.
Ok. To, a nan fasaha, duba da yadda a gurguje muke sabida ƙarancin lokaci, wane saƙo kake da shi domin aiwatarwa masoyanka ko kuma sanarwa masoyanka halin da kake ciki yanzu?
To, ni dai alhamdulillah yanzu ina son sanar da masoyana su ƙara haƙuri, ina cikin ƙoshin lafiya kuma ina ƙara samun lafiya, kuma sannan in Allah ya yarda zan bi kadina insha Allah. Sannan kuma abu da nake so in tabbatar musu da shi cewar babu wani abu da ɗan adam zai yi a rayuwa ya ci banza. Babu shi.
Na'am.
Ba za ka taɓa cin banza ba, dole sai Allah ya jarabce ka da wasu abubuwa daban-daban. So ni na yarda cewar ni tawa nawa ƙalubalen kenan da nake fuskanta.
Na'am. Na'am.
Nawa ƙalubalen kenan da nake fuskanta, kuma in Allah ya yarda zan jure, zan daure in ci wannan jarabawar.
Na'am.
Insha Allah, in Allah ya yarda zan jure in ci wannan jarabawar, domin akwai wanda ma ya fuskanci ƙalubale fiye da nawa.
Na'am.
Domin kai la'akari da su Nura Inuwa ni ba komai ba ne. Waye ne?
Gaskiya ne.
To kuma Allah na tuba, lokaci ne ma Allah ya baka zai zo ya wuce, wasu za su zo ba wai kai ba. Saboda haka ni dai kawai fata na kira na ga masoya na su ƙara min ƙarfin gwiwa, su ci gaba da min addu'a da kan dukkan abin da nake yi.
Wannan shi.
To duba da yadda wasu sun so su ga ka sanar musu da ina ne daidai ina ne gurin domin su zo su ɗaukan ma fansa, amma ana ƙoƙarin daƙile abin, ba na kira za ka yi ga waɗannan mutane, musamman masoyan nan naka waɗanda ba su ji daɗi ba jiya, ransu ya ɓaci duba da yadda suka ga jini na zuba a jikinka?
To alhamdulillah, idan tunda daga Instagram, Facebook, WhatsApp, gaskiya na tsinci ni wadda ni kaina ba zan ma iya tsayawa in amsa su ba. Na tabbatar wannan gidan TV na ku za su bi hankali inda za su ga irin sanin da ake tura mu. Wasu suna Allah dai, wasu suna tsinuwa, wasu da sunan dai.
Na'am. Na'am.
Wanda ma jami'an tsaro da kuma wanda suke da hannu da shuni wanda suke so su shiga lamarin.
Na'am.
Ganin cewar an kwatan mana haƙiƙa.
To daga ƙarshe dai Adamu Fasaha, to me kake ganin yake haddasa wannan abu ga mawaƙa?
To, ba na abu ne, duk dai akan abu ɗaya ne, ɗaukaka ce. Ɗaukaka ce kawai. Idan daga lokacin in ka ga abu ina faruwa daga irin wannan, to ka gode Allah, hakika kana da wata baiwa ne wadda ana tunanin cewar gaba za ka yi raising, gani ake za ka tashi ko wani abu, to sai a ringa maka haka domin a daƙile tashin naka. Eh, idan ka karaya to shikenan, dama haka ake so. Idan kuma ka jure sai ga duk abin ya zo ya wuce, ya zama tarihi. To na Allah ya ni kuma zan jure ya zama tarihi in samu nasara abin da nake so Allah ya yarda.
To Adamu Fasaha, baka ganin uwa kuma ka hau kan rol ɗin waƙar wani ne yake ga uwa zaka danne mai, bari ya ƙoƙarin danne ka kai kafin ka danne shi?
To, idan Allah na tuba, ni ban taɓa ɗaukar waƙar wani na hau ba. Na farko, duk wata bidiyo da zan yi waƙa na nake yi ko wani abu makamancin haka, kuma rol da kake gani Allah ne ke ba da shi. Dalili ko shine tun kafin mu zo a dawo waƙa ta zamani irin wannan, a baya an yi irin su Shata, irin su Shehu Ajilo da sauran mawaƙa haka na gargajiya, wadda kowanne gida iyayenmu da kakanninmu masu suke saurara. Waɗannan suka zo suka wuce, aka dawo kan irin su Sadi Sidi Sharifai, aka dawo kan irin su Abubakar Sani Mahabun na gudu, wadda fa duk cikin su duk wanda zai lokaci kamar a cinye shi haka ake. Aka dawo irin kansu Nura M Inuwa, aka dawo kan gasu nan mawaƙa barkatai. To saboda haka idan ni ma Allah ya nufa zan tashi, haka ni ma za a yi mun kuma in zo in wuce tamkar ba a yi ni ba. Wadda nake ganin ba wani ba ne, wataƙila shi zai zo yi taking position ɗin ya ci gaba da garawa.
Na'am.
To saboda haka ni ina ganin cewar ni ban isa in kai matsayin wani ba ba tare da Allah ya kai ni wannan matsayin ba.
Na'am.
Duk iyayena, duk ƙoƙarina, duk iyawata, sai Allah ya kai ni wannan matakin. Kuma wannan abubuwan da ake aiko wanda suka fi ni iyawa da yawa. To idan kawai Allah ya yarda sai kai abu, kawai ina ganin babu wani shamaki, dole sai kai.
To muna godiya Adamu Fasaha da wannan sauraron damu da kai na a shafinmu na YouTube mai suna Hausa TV.
Babu wani shamaki.
Muna godiya.
Kuma in Allah yarda, in Allah da ina nan ina bibiya ni wannan abubuwan da zato zunubi ne, amma ina danganta shi da mutum biyu, kuma wani Allah ya yarda zan nemi haƙƙina a kansu in Allah ya yarda.
Eh. Za mu so kaɗan, za mu iya sanin wayannan mutane mutum biyu da ake zargi ko kuma ka bawa zuciyarka ne?
Wani akan Wannan mutane biyun ba sai na faɗe su ba, amma Allah ya sani, kuma wani mai asashe ma ya san su, ba sai na kama suna ba. Amma daga lokacin da shari'a ta bayyana su,